Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Kasuwanci a Yau. Shirin Kasuwanci a Yau shirin ne da kan zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke taɓo batutuwa daban-daban da suka shafi harkokin tattalin arziki, hada-hadar kasuwanci da wato noma, kiwo da ƙananan sana'o'i da makamantansu baki ɗaya, har ma wato da koyar da wato mata da matasa sana'o'i da abin da ya kama da haka. Tare da ni Umar Muhammad Gombe a cikin wato shirin na yau, muna ɗauke da wani sabon shiri kuma wato tare da bakonmu na musamman a cikin wani maudu'i na musamman. Amma kafin in gabatar da bakon da kuma irin wato maudu'in da muke ɗauke da shi don jin irin wainar da za a toya a yau, wato ku dakace mu, idan muka dawo daga hutun takaitaccen lokaci sai mu dora. To madalla, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kamar yadda na bayyana tun da farko, ina tare da bako na musamman, wato matashin ɗan kasuwa ne wanda kuma akwai fannoni daban-daban da wato Allah ya hore masa, wato waɗanda za mu tattauna a cikinsu. Na farko akwai sana'ar POS da ake hada-hadar kasuwanci, wadda ake ce musu ma ƙananan wato bankuna a yau, wanda kamar ka ce wato hadari ne da ya mamaye kusan ko'ina. Sa'annan kuma za mu taɓa batun abin da ya shafi kasuwanci a yanar gizo da makamantansu. Akwai abubuwa daban-daban da za mu iya tattaunawa akan wannan kasuwanci na yanar gizo. Sannan haka zalika za mu iya taɓa harkokin wato filaye, abin da ake cewa kaman wato agent na filaye da kuma gidaje a nan babban birnin tarayya Abuja, wato Kabir Ibrahim Gombe, wanda kuma yau shine za mu tattauna da shi akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji shi. Alhaji Kabir, barka da shigowa cikin wannan shiri. To madalla. To kamar yadda ka ji wannan maudu'i, kusan idan aka ce POS, to kusan kowa ya san me ake nufi yanzu, saboda an matso da harkokin tattalin arziki da zagayawar kuɗi a tsakanin al'umma. Ba inda kake jin tsoro ka shiga da kuɗi. In ka ɗauki katinka kawai ka makala a aljihunka, duk inda ka je kawai ka iya ma zuwa sai ka yi ciniki sai ka je ka biya. In ma wasu shagunan ma da yawa yanzu suna da wannan POS da in ka yi sayayya kawai sai ka biya. Me za ka fara mana shimfiɗa akan tasirin wannan POS a yau?
Na'am, jama'a assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato shi wannan sana'a na POS, sau tari mutane sukan ɗauka cewa shi POS ɗin karan kanshi sana'a ne, wanda abin ya saba da tunanin mutane. A tashin farko dai idan muka ce POS, a ma'anance idan muka tashi za mu ga cewa wato kalma ce ta haɗe-haɗe ne da kalmomi.
Oh, na kalmomi.
Wato point of services. A wani ƙaulin kuma akan iya cewa point of sales. So kaga a ma'anance idan aka tashi za a yi fasara, Shine POS din.
shine POS din. To kaga yawancin jama'a ba kowa ya
Yawwa, so a nan wurin idan ka duba za ka ga wato ai shi POS kaman wato wata cibiya ce wato ta kasuwanci, wato ta hada-hada, wato na kasuwanci din shi kanshi. So a nan wurin lokacin da aka implementing din cashless policy a Najeriya,
wato ta'ammali da kuɗi ba tare da a riƙe
ba tare da a riƙe su ba, wato takardun. To a lokacin da aka wato kaddamar da shi wannan tsari, a lokacin ne POS suka shigo suka yawaita, musamman a nan Najeriya. Amma kamar a ƙasashen da suka ci gaba sun daɗe suna yin wannan hada-hada da POS ɗin. Kamar misali idan ka je manyan kantuna, kawai abin da za ka yi shine za ka miƙa katinka a baka kaya, sannan kuma akwai ɗan sauran 'yan canji ana iya baka. Misali kenan. To a nan Najeriya mu kuma da abun ya zo, Shikenan, da yake an kaddamar da abun ne.
Eh,
Wato mutane ba su ma san yawa menene.
Gwamnan babban banki.
Yawa, gwamnan babban banki lokacin da ya kaddamar, ba ma fahimci ma menene ba, sai a lokacin da wato idan mutum ya je kanti haka, ka je da ATM ɗinka, idan ka miƙa, za ka ba da katinka, shikenan sai a baka kaya.
sai a baka
To idan canji ya saura kuma ana iya baka.
Baka, eh.
A nan wurin sau tari ba ma canjin ba ne ke saura, kai ne zaka buƙaci ka ce to idan an cire kaza sai a baka canjin kaza.
Canji,
To daga nan shikenan sai abun ya riƙa haɓaka a hankali a hankali a hankali a hankali, sai wasu sukan buɗe abun a kofan shaguna haka, maimakon inda mai shago watakila baya ra'ayi, baya da buƙata, ko kuma yana da tsoro, ka san muna da wani lokaci muka da tsoro.
Shi bai da buƙatar, Haka ne, kuma babu ya za mu zo kan wannan gabar ba.
Yawwa, to shikenan, to daga nan dai abun ya riƙa haɓaka a hankali a hankali a hankali har aka iso wannan gabar da muke ciki a yanzu.
To Yanzu shine za a ce kusan duk inda ka leƙa kawai sai ka ga yawaitar POS.
Wannan kenan.
So wannan za a ce ci gaba ne, musamman a irin ƙasa ma irin tamu da harkokin tsaro da abubuwa duka suka rincaɓe.
A sosai ma, ba kaɗan ba ma, ba ƙaramin ci gaba ba ne. Saboda idan ba zan manta ba, da lokacin da muna yara zaka ji idan mutane suka tafi kasuwa, zaka ji an tare hanya, an yi fashi da makami, an ƙwace wa mutane kuɗaɗe masu yawa, miliyoyin kuɗi, an tafka asara da sosai. Wanda idan ka lura zaka ga yanzu da wahala, yana da matuƙar wahala yanzu ka ji cewa an tare mota da sunan wai fashi da makami an karɓi kuɗaɗe.
Kuɗi a hannunsu,
Sai dai ka ji an karɓi wayoyin mutane ko kuma wasu abubuwa masu daraja. Sai abin ya rikide daga bisani, wato in har ba za a samu kuɗi ba, sai ka ji an yi garkuwa da su, eh, a kama su ai garkuwa da su.
Sai a kuma kama mutum,
Ka fahimce ni? To wannan shine yanzu kalubalen da kuma ake fuskanta game da shi wancan tsarin kenan, wanda wani abu ne kuma sabo shi ma.
Amma dai a tare ka a ce kuɗi ake so a jikinka yanzu wannan ta kau.
A ce kuɗi ake so? Yawa, abin ya an kama an takaita abu ne ta wancan tsarin. Sannan su kansu kuma ita kanta gwamnati ta samu sauƙi wajen hada-hada na zirga-zirgar kuɗaɗen takarda din, saboda ba ƙananan kuɗaɗe ake kashewa ba wajen buga su waɗannan kuɗaɗen takardu din. To kaga idan aka ce an kaddamar da shi wannan tsarin takaita zirga-zirgar kuɗaɗen, kaga a nan wurin an samu raran wani abu a gwamnatance kenan. Sannan a wurin su kuma mutane an kare musu dukiyoyinsu daga irin shi wannan ɓata gari, yawwa.
Ɓata gari haka da za
To shine abin da yake tafiya kenan.
To amma Alhaji Kabiru, mu duba kafin mu zo mu kalli irin muna da ya ci gaba da bayyana tasirin abin, amma a lokaci guda mu duba kuma irin haɗarin da ke tattare, don abin da za a ce maka duka yana da amfani, sai ka ji kuma an ce ga rashin amfaninsa. Menene abin da har yanzu waɗansu ke gudu, musamman masu manyan kantuna da kuma ɗaiɗaiku ma? Don yanzu misali akwai wanda yake POS, in ka zo sai ka ce to ba ni da kati a jikina, zan maka transfer, sai ya ce a ni gaskiya ba na karɓan transfer, sai dai a bani kati in cire ko in tura. Yaya irin haɗarin da mutane suke yake faruwa da mutane a ciki, me ya kamata mai yin POS, mai cira ko mai bayarwa ya kula da su?
Na'am, wato game da transfer da ake yi wa mai POS sai a karɓi kuɗaɗe a hannunsa, wannan abu ne wanda yake da matuƙar haɗarin gaske idan ba a bi matakan da suka dace ba.
Oho, to.
A ƙa'ida dama idan mutum ya zo ya maka transfer, akalla yana da kyau a ce shi mai POS din sai ya ga alert. To babban matsalar da ake samu a wurin shine, dalilin da ya sa masu POS da yawa ba sa karɓan transfer shine sautari za ka ga cewa su masu POS din ba wai nasu ba ne na kansu. Sautari za ka samu akwai wani can wanda shi ya gina kasuwancin ne, sai ya aje yara waɗanda suke kula da kasuwancin.
Shi zai ga alert ɗin tukun, Haka ne,
So daga nan kuma kaga idan aka ce kai ne ka zo, misali zaka cire kuɗi, ka manta katin ka a gida, kana so ka yi transfer, ba lalle bane shi yaro din ya saurare ka, saboda ba lalle bane a ce shine zai ga alert. Wani bin ma zaka ga sai wato idan ka zo zaka cire kuɗi ka ce transfer ne, to zaka ga zai fara kiran mai gidansa, sai ya ce to gashi za a turo kuɗi, in ka ga alert kaza kaza.
cewa za a turo kuɗi kaza.
Za ka ga har ana samun hayaniya wani lokaci, ai ta da hayaniya ana faɗa. To yana daga cikin wani lokaci gajen haƙuri da kuma matsaloli, wato shi kan shi matsalolin sadarwa.
Saboda Intanet yawa na sabis ko wani lokaci ka tura kuɗin amma bai sauka a can ba.
Kwarai da gaske. Bai sauka a account ɗin, ko da a ce ma shi da kansa aka samu shi mai sana'ar.
Oh, gashi ka tura amma bai sauka.
To zaka samu ka tura amma kuɗi ba su sauka ba. To wani lokaci matsalar Akan samu ne daga matsalar bankin mai turawa. Wani lokaci kuma akan samu daga matsalar bankin mai karɓa. Ka gane Hausa na? Wani lokaci kuma akan samu matsalar ne daga kuma su servers masu sadar da bankuna kansu. To abun kashi-kashi ne. Akwai bankin mai karɓa, akwai bankin mai turawa, sannan kuma akwai waɗanda suke haɗa bankunan. Su kuma su a tsakiya suke, su na telecommunications kenan, su ne suke. To ana samun wannan matsalolin gaba ɗaya.
To lalle fa. To har ila yau akan wannan da ya shafi, akwai wani lokaci da wani zai ci kai akwai waɗansu 'yan yahoo yahoo da suka iya za su tura ma kuɗin ya sauka a bankin naka alhalin na bogi ne, ko daga baya su janye transfer ɗin, ko kuma ka ga ai alert ne na bogi. Ana samun alert na bogi?
Eh, akan samu alert na bogi, amma wannan fahimtar mutane ne. Shi wannan alert na bogi ɗin, ka gane Hausa na? Yanzu alal misali, kamar ni ne nake so na tura maka kuɗi. Idan na zo a matsayin ka na mai POS, idan na tura maka kuɗi, zaka ce ai ba za ka bani kuɗi ba sai ka ga alert, ko? To alert, muna da alert kashi biyu ne. Kashi na farko debit alert na ni wanda zan tura kuɗi.
Eh, haka ne.
Kashi na biyu kuma akwai kuma wato receiving alert, wato shi na mai karɓa kenan. Ka gane Hausa na? To idan misali na zo na tura kuɗi, aka min debit alert, ina iya nuna maka, sai ce ai gashi nan an yi debit, Eh, gashi nan an ciran min kuɗi, saboda haka ba ni kuɗi na, ni zan tafi, sauri nake yi.
min kuɗi. To dole sai ka jira wancan ya ga credit alert.
Eh, shi wannan idan har bai tsaya jira ba, ya ɗauki kuɗi ya baka, sannan kuma shi wanda ya tura kuɗi ya kama hanya ya tafi. To daga ƙarshe wani lokaci idan aka samu matsalar network, kuɗin suna iya in har shi wannan shi mai karɓa, kamar misali kai kenan da muke misali, kamar kai mai karɓa, idan har misali ka bashi ya tafi, to wani lokaci sai ka ga kuɗin sun koma wurin wanda ya tura kuɗin.
Oh, dama network ya hana su sauka.
Network ya hana su sauka. Saboda haka idan network ya je synchronizing, ya je ya duba, ya duba, ya duba, ya ga babu hanyar shiga, watakila saboda cunkoson network ko wani abu, to kuɗin suna iya dawowa account ɗina. A lokacin da kuɗin suka dawo account ɗina, to shikenan, kai fa ba za ka same su ba.
Kuma na tafi.
Kuma na riga na tafi. To kaga a nan wurin kai abin da zaka fara zargi na da shi shine na maka alert ɗin bogi. Ka gane Hausa na? Watakila Yawa, kuskuren naka ne.
Alhalin kuma kuskuren nawa ne.
Sannan kuma akwai kuma waɗanda maybe za ku yi hada-hada ne na kasuwanci, watakila ta intanet. Idan kuka yi wannan hada-hadan, to shikenan sai ce kana misali kai sai ka ce kana garin.
Kana wani garin, yana wani
Kana wani garin, yana wani garin. Sai ka ce to zaka saka mai kaya, zaka turo mai kaya, to ya nuna maka transaction alert. To sau tari wasu za su iya generating din transaction alert na bogi, wanda tabbas gashi nan zaka gani komai daidai ne, ga sunanka, ga account ɗinka, ga komi, ga date and time, amma me ana aiki da wata manhaja ne wajen generating ɗin wato shi irin wannan alert ɗin bogi ɗin. Idan aka generating shi irin wannan alert ɗin bogi ɗin aka tura, to mutum a ran shi zai ji cewa ai wannan abun kamar da gaske ne, babu yadda za a yi dan adam ya kirkiri irin wannan. Ba sun cewa kuma wani lokaci duka mutane ne a suke kirkirin manhajojin gaba ɗayan su ba. To ana duk abin da aka yi shi na gaskiya, to ana iya fake ɗin shi.
Kuma za ka ga ga tambarin bankin da komai.
Komi da komi za ka gani. To kaji.
To me ya kamata mutum ya lura da shi kenan a nan? Ɗazu da kace idan mutum ya nuna ma debit alert, sai ka ce to ya saurara sai ka sake ganin kai kuma credit alert kenan kafin ka sallame
Na'am, to gaskiya na farko abin da mutum ya zai kamata ya lura da shi shine wato yanayin mutum. Wani lokaci mutum zai zo cikin gaggawa, cikin sauri, ya ce maka yana son cash, sannan kuma ya manta ATM ɗinsa a gida, da Allah ga mota can tana jira shi, ko kuma ya zo da mai mashin, ko kuma watakila ma yana sauri ne zai je meeting ko wani abu haka. To yana iya daga nan ya fara canja maka lissafi, ko asibiti matar shi ba lafiya ko wani abu. Daga nan kaga ya fara canja maka lissafi, watakila tausayin ka zai iya kama shi. Ka fahimce ni? To kaga daga nan wato damfara take farawa. Za a tayar maka da hankali, ana tura maka sai a nuna maka. A gane wasa na? To matakin farko kafin ma mutum ya tura maka, ya kamata ya samu yardanka na za ka karɓi kuɗin tukun. Sannan kuma kai kuma ka samu yardan shi cewa wato dole fa ya tsaya sai ka ga alert kafin ka bada kuɗi. In ba haka ba, ba za ka bada kuɗin ba.
Duk saurinsa.
Eh, duk saurinsa sai ya jira. Kaga ka daƙile wannan hanyar a tashin farko. So kaga daga nan wurin idan kaga take-take mutum na sauri ne, sai ka ce to da Allah ya dan je gaba.
Kai a hankali kake bi.
To idan ma har saurin na tsakani ga Allah ne kenan, in kai baka natsu ba sai ka ce to ya je gaba.
Yawwa, idan saurin Eh, sai ya je gaba, kai ga ka'idar yadda kasuwancin ka yake, kana iya faɗa masa.
To amma akwai wani yanayi da zaka ga mutum cikin irin wannan gaggawa, kuma kila an taɓa yi maka haka a baya, ka ɗauki matakai kamar na sanar da 'yan sanda, ko da ya riga malam masallaci ne haka, sauri ba shi ne.
Eh, ai don iya sauri kadai, ai kaga kaman zargi ne kake yi. To kaga duk abin da ya zama zargi, kaga bai tabbata, bai zama gaskiya ba.
Haka ne.
Dole ne idan misali mutum ya yi maka din kaga ba daidai ba, to shine zaka iya reporting ɗinsa. To kaga a nan wurin shine kana da dama ka sanar da hukumar 'yan sanda mutum ya maka abin da ba daidai ba, kaga cewa kamar damfara ka ya zo yi, to a nan shine zaka yi sauri. Amma akwai yana da matuƙar hatsari. Ya kamata dai kai din dai ya zama kana tsari, kai kanka mai yin sana'ar kana da tsarin kanka da zaka kauce ma su 'yan damfara ɗin.
Ah, na gane, na gane. To sannan akwai wani abu kuma na gaba wanda za ka ga sau da tari mutane sukan je da katin a cire kuɗin, ka ga gashi nan an yi debiting ɗinsu, an tura musu, bankinka ne ya turo cewa an cire kuɗin. Amma kuma can a POS ya nuna wani abu da ake cewa decline. Ya ƙi karɓa, ya ƙi, sai a ce ma ga takarda nan, kai dai ga kuɗin an fidda su, amma can kuma sai a baka wata takarda a cewa kuɗin fa ba su tafi ba. To wani lokaci sai mutum ya yi rubutu, ya je banki, ya yi ta cike-ciken takarda, amma wasu sun ce wai akwai hanyar da ake bi ba tare da an je banki ba, a tura korafi kuma za a dawo da kuɗin. Yaya wannan al'amarin yake?
Na'am. So gaskiya wannan bayani ne mai ɗan faɗin gaske.
Faɗi, to.
Wato shi hada-hadan kasuwanci, kamar yadda na faɗa maka, lokacin da aka implementing ɗin shi wannan cashless policy ɗin, wato takaita hada-hada kuɗaɗe na takardu. To a wannan lokacin ai kimiyya da fasaha ne ta zo da shi wannan tsarin, gwamnati ta karɓa.
Sosai kuwa.
To gaskiya kuma sau tari kafin wato wasu abubuwa su bunƙasa, to dole ne sai an samu wato ingantattun kayan aiki daga kowane ɓangare. Na farko daga ɓangarorin wato kafofin sadarwar su kansu, telecommunications, kamar irin su networks ɗin, servers ɗin da suke ba da network. Abu na biyu kuma shine su kansu bankunan sai sun inganta kayan aikinsu. Abu na uku kuma, da yake kuma su har bankunan su kansu masu bada POS ɗin su ma kashi biyu ne. Akwai fintech, sannan su waɗannan su wasu bankuna ne, kamar misali za a ce maka na yanar gizo. To su waɗannan sukan ba da POS ne, ba kuma bankuna ba ne wanda zaka je ka samu irin su Fidelity, irin su FCMB, su ba irin su ba ne, su suna nan ne kawai a yanar gizo suke, amma suna da ofisoshi inda za a je a tarar da su. To amma su ba sa depositin ɗin kuɗi, wato ba za ka kai musu kuɗi su karɓa ba. Su iya abin da suke yi, idan ka je da kati kawai za a sa a jikin POS ɗin ne, sai a cire kuɗin. Ka fahimce ni? To a nan wurin abin da nake so na je wurin shine su waɗannan kamfanonin da suke ba da POS ɗin, su ba bankuna ba ne. Tashin farko kenan. Ba ko waɗanne ba ne suka zama ba, akwai bankunan a ciki, amma a tashin farko su waɗannan ba, kamar misali, bari in kawo maka misali ta yadda mutane za su fi ganewa. Kamar misali akwai Team Up Limited wanda aka fi sani da Moniepoint. Misali kenan. Akwai irin su Opay. Kaga duka ai babu wani banki da zaka je a zahiri ka ce yau gashi na a zahiri, Opay sunan banki Opay. Ka gane Hausa na? To misali kenan. To yanzu kamar misali idan Team Up Limited, PO Moniepoint suka baka mashin. To idan mutum ya zo da ATM ɗinsa zai cire kuɗi a wurinka. To a tashin farko wato su kamfanin Moniepoint su ne za su fara ganin kuɗin. A tashin farko kenan. Ka fahimta? Kuɗin da ka cire, kafin a tashin farko kuɗin zai tafi kamfanin Moniepoint ne. Ka fahimce ni? To saboda su ma banki ne amma na yanar gizo, suna da wallet ɗinsu inda kuɗin suke taruwa. Ka fahimce ni? To a nan wurin idan aka samu sarƙaƙiya na network, ya zama na network ɗin da ke sada Moniepoint da bankinka akwai gardama. To idan aka cire kuɗin shikenan sai ce decline. Yana cewa decline ɗin nan, to shikenan kai mai POS ba za ka ɗau kuɗi ka bayar ba har sai an initiating dispute. Akwai abin da ke kira dispute.
To me kenan?
To shi wannan wato wani technology ne wanda idan an shiga kamar za ka yi login ɗin complaint ne.
Eh, kamar korafi ne za ka kai.
To ba sai ka je bankin ba?
Ba sai ka je bankin ba. Sau tari wani lokaci su masu POS din daga ɓangaren su su ne za su yi login wannan dispute din, sai su sanar da kamfani cewa kuɗin wane da wane ranar wata kaza, lokaci da kaza da kaza ya makale, menene mafita? To shikenan, sai su processing refund. Ka fahimce ni? Sannan kuma sai kuma su bankin ɓangare biyu ne shi ma. Yana iya yiwuwa ɓangaren shi Moniepoint ne, yana iya yiwuwa kuma ɓangaren banki ne. Idan kuma network din banki ke da matsala nan ma, to ana iya samun wannan matsalar, sai ce declined. To bankin mai wannan ATM din shi kuma in ya hana kuɗi, to shi ma ba zai fita ba. To shi ma kuma sai ya je bankinsa kenan. Maimakon ka tsaya akan mai POS ka ce ba kuɗin ka tun da ya fita, gashi kaga debit alert. To wannan kuma bankin ka zaka je, a can ne zaka je ka yi rubuce-rubuce, sannan sai a dawo maka da kuɗin ka. Watakila zai iya ɗaukan ka awa 2, watakila a take ma zai iya dawowa. Sannan kuma akwai wata hanya kuma da ake bi. Shi kanshi a bankin shi ma sun samar da wasu manhajoji wanda misali in za ka yi mutum transfer, to shi ma akan shiga, akwai history na shi transaction ɗin da aka yi gaba ɗaya. Wannan ATM ɗin da ka je ka bayar aka cire kuɗin, to akwai history na transaction ɗin da aka yi a ciki. Sai ka je ka duba shin wanne ne wanda aka yi na ƙarshe wanda kuɗin suka makale ba a baka a POS ɗin ba. Sai ka je ka duba shin a matsalar daga wajen mai POS ne ko daga wajen ka ne. To sai ka je ka taba wannan wajen, shine za ka yi wannan initiating din, wannan dispute din da nake maka magana. To idan ka initiating dispute, watakila a take ma kafin ka bar wurin kuɗin na iya dawowa. Idan kuma ba su dawo ba,
wasu kuma su ce bayan awa 24.
Wasu su ce bayan awa 24. Ya danganta ne daga yanayin saurin network da kuma su yadda kwamfutocin suke sadar da mu'amalar hanyoyin samar da kuɗin. To sai su ce to watakila 24 hours, wato awa 24 kenan. Wani lokaci kuma yakan ɗauka ma har kwana 2, wato 48 hours kenan. Ka ka'ida shine za su ce maka 48 hours. To idan har ya wuce wannan, Baka kuɗi sun dawo ba, to kuma suna iya ƙara kwanakin idan ka je banki.
baka ga kuɗi sun dawo ba.
Watakila su ce maka sai
kwanaki 10 na aiki.
14, wato 14.
Eh, na 14 ne ma ko yawa? 14 na aiki.
Har da ba na aiki ba. To amma kwanaki 10 ne na aiki. Amma kaga in ka hada, Baka da wani abin nan, kaga ya zama Asabar da Lahadi, to akalla zai iya kai kwanaki 14 kenan.
Eh, ya zama har da Asabar da Lahadi.
To kana jira kafin kuɗin ka su dawo wani lokaci. To wani lokaci sukan iya kin dawowa ma.
To ni ai ya faru ma da ni.
To
Ni ya faru da ni ƙwarai da gaske. To amma akwai wani da ya gaya min cewa in na je POS za a cira min kuɗi na ba da kati na. To kada na riƙa yadda da waɗancan kamfanonin da ka yi magana. In ina da Access Bank ne, to sai in ce ku sa min a POS na Access Bank. In GT Bank ne, in ce ku sa min, ko dai wani banki ne. Dabara ce wannan koko dai da ka ne yake ba da wannan shawara? Ya kamata nan ma ka yi ƙarin haske saboda mutane su gane.
Eh, wannan dabara ce tashi ta kanshi.
Oh, to.
Amma tabbas haka din ma dabara ce, amma abin da yake a zahiri shine kawai ko ba ma ko ba ma irin bankin ka ba, ko ba ma POS ba, za ka ga bankuna sun fi ƙarfafa ka je bankin da ka karɓi ATM ɗinsu ka cire kuɗi.
irin bankin ka A mashin ɗinsu, a irin mashin ɗinsu.
Eh, a ATM mashin ɗinsu.
Yawa na.
Fiye da ka je wani banki, saboda ko da haɗe ATM ɗin aka yi, za ka ga cewa sau tari ba su cika dawo da shi ba, wasu ba sa ma dawo da shi.
sauƙi, ya zo da sauƙi,
Ka fahimce wasu bankunan ba sa dawo su sun ɗau abun kaman wani abu ne wanda an ɗan saba da ka'ida, kaman an saba ka'idan aikin su, amma kuma hakan ana yi din.
Eh, wasu bankunan ba su
So wannan kenan. So shi wancan dabararsa shine idan har misali an samu makalewar kuɗin, hikimarsa shine a nan wurin a tunanina, idan an samu makalewar kuɗi, idan har banki da banki ne, to akan samu lokacin yana takaita wajen dawo da kuɗin. Amma idan daga wani banki ne zuwa wani banki, akan lokacin yana zama tsawo, yana tsawaita.
Yana tsawaita.
To shine dalilin da yasa watakila haka nake tunani dai.
Oh. To amma kamar irin wannan akwai buƙatar mutum ya kula da wannan ɗin, kamar misali a yanayin da mutum yake sauri, ko irin saurin da muke cewa watakila asibiti, watakila wani gaggawa haka, kuma babu irin bankin naka a kusa.
Eh, na'am. To kaga kamar wannan ya zama maka dole kai amfani da wasu, saboda ai an fito da wannan tsarin ne saboda me?
dole,
Saboda sauƙaƙawa al'umma. To kaga Kai ai ba za ka kuma tsaurara wa kanka ba, ka ce dole sai abin da yake wurinka za ka yi amfani da irinsa.
kai
Kaga kai ma dole za ka nema kanka sauƙi, tunda a koda yaushe dama ai kai fatan nasara kake yi. To kar ma ka je da wani tunanin cewa ba za ka samu nasarar abin da ka je yi ba, kai tunanin cewa ana cirewa zai yi. To idan har kana sa irin wannan wasu wasu ma wani lokaci kana Wataƙila ana sawa din ma kawai sai ga ya zama decline ɗin.
To ba za ka iya komai ba.
Kaga daga nan ka shiga wani garari kenan.
To Alhaji Kabiru, za mu je hutun rabin lokaci mu dan numfasa, idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. To jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wannan tattaunawa mai cike da ilimi da kayatarwa take gudana tare da matashin ɗan kasuwa, wato kuma masanin harkokin tattalin arziki, kamar yadda kuka ji daga bakinsa, wato Alhaji Kabir Ibrahim Gombe, wanda kuma muke tattaunawa akan wannan maudu'i na POS da ma sauran wato hada-hadar kasuwanci na yanar gizo. Yanzu kuma lokaci ne da za mu tafi wato hutun rabin lokaci don mu numfasa. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci, wanda kada ku sha'afa kafin wato ko in ce idan yanzu kuka kama mu, to kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda ke yada shirye-shiryenta a kan wato decoder Star Times mai lamba 142 ko kuma 414, wanda kuma tare da ni Umar Muhammad Gombe muna tattaunawa a cikin wannan shiri na kasuwanci a yau tare da matashin wato ɗan kasuwa kuma masanin harkokin tattalin arziki, Alhaji Kabir Ibrahim Gombe. Alhaji Kabir, barkamu da dawa.
Barka ka dai, barkamu da dawowa.
Madalla, ka koro mana bayanai sosai ta yadda kuma na tabbata mutane na biye da mu kuma suna karuwa ƙwarai da gaske da wannan bayani. To mu sake duba wani ɓangare na wato wannan ita sana'a ta POS. Farko, idan mutum yana so ya yi rijista da waɗannan kamfanoni da kake maganan Money menene ko kuma waɗannan yawa, yaya mutum zai yi ya fara wannan kasuwanci?
Point da sauransu, To da farko dai idan kana so ka fara kasuwancin POS, ko da ke tun da farko na riga na faɗa mutane cewa ya saba da yadda muke tunani.
To na'am.
Da farko dai Shi kanshi shi sana'ar POS ɗin ana son idan za ka yi shi, da so samu ne ya zamana kana da wani abin yin.
ya saba?
Shi sai ya zama kamar wata hanya ce ta tallafawa kasuwancin da kake yi.
Ba zallarta kawai kwai da kwarkwata ka dogara a kanta.
Yawa, zallarta ba. Saboda wato sautari za ka ga mutane idan abubuwa suka rincaɓe, za ka ga sun fara neman hanyar da za su yi ita wannan sana'ar. Ba don komai ba, saboda mutane suna tunanin cewa Akwai samun kuɗi sosai a ciki, ba tare da duba ƙalubalen da suke ciki da kuma hatsarin da ke ciki ba.
akwai kuɗi.
So mutane kawai samun kuɗin kaɗai suke dubawa.
Suke kallo.
Akwai wasu matakai da ya kamata mutum ya bi kafin ya kai ga shi wannan kasuwancin. Na farko dai, kafin ka fara shi wannan sana'a na POS ɗin, ya kamata ka fara yin tunani tukun. Ka yi tunani, shin menene yasa za ka fara wannan sana'a na POS?
Kasuwanci.
Menene yasa? Saboda ka samu kuɗi? Shine
Ko ka samu ƙwarewa?
Yawwa, saboda ka samu kuɗi za ka fara wannan sana'a? Matuƙar in har tunaninka saboda ka samu kuɗi ne kaɗai, to sana'ar bata dace ba da kai. Saboda akan tafka asara idan aka yi rashin sa'a, akan tafka asara. Sannan kuma sau tari akwai waɗanda za su je su karɓo aron kuɗaɗe ne na jama'a.
Su shiga sana'ar da ita.
Sosai ma kuwa, su shiga sana'ar da ita. To idan misali ka karɓo aron kuɗaɗen mutane, ka zo ka fara wannan sana'a ta POS, alhalin babu wani abin da kake tallafawa ita wannan sana'ar da ita, to me kake tunani idan aka samu wani iftila'i? Ba fata ake ba, amma dole ne idan zaka yi kowane kasuwanci akwai wani tsari a cikin tsare-tsaren kundi na kasuwancin, zaka fitar da wani abu, exigency plan.
Wato idan wani ibtila'i ya faɗo kan kasuwancin, to yaya, wani kariya za ka ba wa shi wannan abin da kake running ɗin?
To ya za Sosai kuwa.
To
A to wannan ai ya shiga ma kusan kowace rayuwa, domin ko mota ce, in sai ka duba safiya taya wataƙila kafin ka kama hanyar Gombe.
Yawwa, Umar, ƙwarai da gaske. To kaga zaka duba menene zai je ya dawo. To kaga in har baka fara duba waɗannan abubuwan ba, ka ce kai kuɗin kaɗai zaka nema, to kusan zan iya cewa akwai matsala. Da farko dai, kamar yadda na faɗa, zan ƙara nanatawa, shi POS ɗin an samar da shi ne saboda sauƙaƙa ma mutane. To kaga wato kamar solution ne, matsala ce ake fama da ita, misali a layi a bankuna na farko kenan. Sannan kuma da kuma waccan matsalar da muka tattauna a baya na matsalolin da ake samu idan mutum ya riƙe shi kuɗin takardun, akan samu ɓata gari haka za su yi ta kiwon mutum ko kuma su ƙwace masa da sauransu.
A rage
To kaga idan mutum baya yawo da kuɗin fa, kaga an samu sauƙi. To kaga a nan wurin wato wata matsala ce aka magance. To kai kuma idan ka shiga sahun waɗanda za su samu kuɗi don magance wannan matsalar, to kaga idan kuma aka samu wata baraka fa a lokacin da ke gudanar da kasuwancin, to wannan shine abin da ya kamata ka fara duba. Ya kamata ka fara duba to menene zaka tallafa wa shi wannan kasuwancin POS ɗin, tunda ya zama kamar sana'a ne mu a nan Najeriya.
Eh, ya zama Duk wani abu da ya fito sai kaga an maida shi sana'a.
Ya zama kamar sana'a ne. Sana'a, yauwa. So kaga tunda ya zama kamar sana'a ne, sai ka fara to duba to da me zaka tallafa masa. Ma'ana ya kamata a ce akwai wani abin da kake yi bayan shi.
To na.
Ka fahimce ni? Saboda wato kimiyya da fasaha tana da wani siddabaru, Haji Umar.
To menene siddabar?
Wato kimiyya da fasaha a Haji Umar takan shafe abubuwa da yawa, wanda ko kai kanka zaka shaida cewa akwai sana'o'i da yawa wanda kimiyya da fasaha ta shafe su.
To kamar me kenan?
Yawwa, yanzu misali zan maka. Yanzu kamar misali da idan za ka je gidan kallo, in ka lura misali da tunda ba ko ina bane ma TV na suka TV suka yawaita, za ka ga cewa wani kaset ake ɗaukowa ana sawa a jikin bidiyo cassette ake sawa.
sosai kuwa, Har Harɗe ko zaren ya tsinke.
ko ba haka bane? ko ya harɗe da sauransu, Zaren, ka gane Hausa na? To amma kimiyya da fasaha tana bunƙasa a hankali a hankali, sai aka dawo CD.
Eh, haka ne.
Ana cikin CD, Haji Umar, sai waya ta fito, sai aka koma waya. Yanzu da wayarka za ka iya downloading daga intanet ka yi kallo.
Ƙwarai, sosai kuwa.
Ka fahimce ni?
Internet kenan.
Internet. Daga waya kuma, misali memory card nake so na ce.
Yawa.
Daga memory card kai.
Haka ne. Sai kuma internet,
Kaga da memory card ne. Idan waya ba ta da isasshen fili, kaga memory card zaka sa mata.
Haka ne.
To a hankali a hankali su ma suna shuɗewa, sai aka shiga kuma ita waya din sai aka rinka mata storage mai yawa, ta yadda zaka iya kallon abu ma a can ma ka bar shi a can. Ka fahimce ni?
Sosai kuwa, Sosai sosai.
Sai ita wayar aka mata fili mai yawa. Haka kuma sai aka zo kuma aka ƙara faɗaɗawa, he zamana ai yanzu kan ma har intanet ɗin ma zaka je ka yi kallon ka dawo, ka baro shi a can.
Sosai kuwa,
Kaga this means kenan filin da yake cikin wayar kama in ka ga dama baka bukatan shi, zaka iya zuwa ka yi abubuwan ka a can ka bar su a can.
Haka ne sosai kuwa.
To kana da cloud storage. To yanzu idan ka duba misali, shi mai gyaran bidiyo, ya za ka kalli sana'a shi a tashin farko? Idan misali mutum shekara 20 baya yana yin gyaran bidiyo cassette.
wancan kaset, gyaran bidiyon nan mai Kaset yake yi.
To a yau ya za ka kalli sana'a shi misali idan bai canja ta ba?
Bai da Bai da abinci.
Mai gyaran VCD, wato shi wannan disc ɗin, misali yanzu kaga shi ma ya fara rasawa.
Shi ma yanzu ya fara Sosai.
So akwai ire-iren irin waɗannan sana'o'i. Kamar misali muna iya cewa ma kamar misali irin su gyaran keke, yanzu in ba ƙauyuka ba, misali gyaran keke za ka ga ya shuɗe. Ko da a ce ma bai shuɗe din ba, za ka ga kekunan an caccanja musu fasali, sun zama na zamani. To dole sai ka inganta. To mu kaddara cewa ita wannan sana'ar POS ɗin bata shafe ba, ba a bar yayinta ba, kimiyya da fasaha bai shafe ta ba. To idan aka inganta wasu abubuwa fa, ta yadda zai zama na wato an takaita hada-hadar shi wannan katin, shi kan shi wannan shi katin ATM ɗin, shi kan shi yanzu so ake a sauƙaƙa hada-hadarsa.
To ta ina?
To yanzu misali a Haji Umar, kai ne ka je banki, ka ce kana son a baka ATM. Aka baka ATM, ka je kana cire kuɗi da shi. Sai kuma ana cikin haka kawai sai wata rana sai ita wanda kai ka samu matsala, sai ka je banki, ita mai kula da harkokin kwastomomi sai ta ce maka ai yanzu ma wani abu sabo ya fito, wato wai shi USSD.
To, eh, sosai kuwa.
USSD. Kawai shikenan, yanzu in har kana samun matsala da ATM ɗinka ma, kana iya aiki ma da USSD, shi ma alternative channel ne.
sauke shi kan wayarka,
To kaga shi wayarka, ko irin wayar ka ni kashi da ake cewa, wato Nokia, ko da ita Za ka iya daddannawa, ka daddanna kawai ka yi mutum transfer ya baka kuɗi.
mai torchlight.
In shago ne, kana iya mutum transfer ya baka kuɗi. Kaga anan wurin a fakaice an zagaye mai POS, an ajiye shi a gefe. Tashin farko kenan. Abu na biyu kuma, ga internet banking. Idan kana da waya ƙirar Android ko iOS, kana iya kawai ka shiga ta cikin wayarka, ka danna abin da kake so, amount ɗin da kake so, ka danna mutum, ko kuma misali ka je ma ka yi scanning.
Ka saya.
Akwai barcode yanzu in ka je manya manyan shopping malls, kawai za ka je ka saita barcode ne kawai, ka sa adadin kuɗin da kake so, ka biya abin da kake so, ka ɗauki kaya ka tafi salin alin.
Lallai kuwa.
Musamman ma yanzu ka duba ka gani lokacin da aka samu baraka ta COVID-19 ɗin nan, ai kaga an ƙara inganta abubuwa da yawa, kaga manhajoji sun ƙaru sosai, musamman wurin takaita wato bani in karɓa.
Yawa, haka ne, Haka ne.
Duk wani abin da zai shafi wani abu na a zahiri ne za a yi mu'amala da shi, za ka ga ana ƙoƙarin takaita wannan abun.
Kasuwannin yanar gizo ɗin nan. A taƙaita shi,
To shi kanshi ATM ɗin a hankali a hankali ana Yawwa, ana so a takaita wato mu'amala da shi.
Wata rana za a kawo madadinsa.
Ai madadinsa kam, Haji Umar, an riga an kawo.
An kawo, to.
Me yasa na faɗa maka haka? Yanzu misali idan kana operating da wani banki, akwai bankuna da yawa waɗanda za su ce maka akwai virtual card. Wato shi wannan virtual card ɗin card ne wanda ba physical ba ne, shi ba za ka gan shi a zahiri ba.
Ba riƙe shi ake da hannu ba,
Ba riƙe shi za ka yi a hannu ba. Shi a cikin manhajar ɗin naka za ka yi generating ɗinsa, sai zama na nambobin da kake buƙata na shi wannan katin za a samar da shi a cikin manhajar. Ka fahimce ni? To kaga a nan wurin, ta wannan ɓangaren ma kaga an ƙara zagaye mai POS.
Lalle kuwa, Lalle.
Ka fahimta? Sannan kuma ina ji kullum a rediyo ana ta ƙorafe-ƙorafe saboda ayyukan wato damfara kullum ƙara yawaita yake yi.
Sosai kuwa.
Ka fahimta?
Sosai.
Shi kanshi ATM ɗin kusan yana da haɗari. Yanzu misali idan ya ɓata, wani kawai zai duba jikinsa ne kawai ya maka aikin ta'addancin kuɗinka.
Ƙwarai kuwa.
Kawai sai dai ka ji an kwashe maka kuɗi.
Eh, sosai.
Musamman ma idan har an samu wata baraka daga wajen ka na bayanan ka na sirri, sai ka ji kawai ana ta kwashe maka kuɗi, kai baka san menene ke faruwa ba.
Yana faruwa ƙwarai kuwa, Haka, eh.
Ka fahimta? To idan aka takaita shi wannan zirga-zirgar ATM ne shi kanshi ba, kaga a tashin farko ma an fara zagaye shi mai POS. To sai dai in wani tsari ne a hankali, in ba su ma sun inganta kasuwancin nasu bane, sai kaga a hankali a hankali ana zame su.
To tun da ka kawo wannan batu, sai ya tuna man da irin wannan hanyar da ɗazu mun taɓo ta, cewa an samu sauƙin kwanta-kwanta da barayi za su tare su ce ku kawo kuɗin jikinku, wanda ko ni ko kai na san watakila ya taɓa faruwa ko kuma da wani naka. To yanzu sai aka koma garkuwa da mutane, sai a riƙe ɗan uwanku sai a ce a kawo kuɗi. To wannan kuɗin sannu a hankali idan zirga-zirgar kuɗi ɗin nan ta ƙare baki ɗaya, ya zama sai dai daga wannan bankin zuwa wannan kila wannan hanya ta garkuwa da mutanen ma za ta toshe wa waɗannan ɓata gari.
wancan bankin, Eh, to wato ai ka san shi mai Eh, to gaskiya ka san wato Haji Umar, shi mai son abinka aka ce wai ya fi ka dabara.
Ko tafiyar mai nisa ce.
Ko da yake akwai ƙoƙari da ake ta yi ta hanyar kimiyya da fasaha din wajen inganta hanyoyin takaita shi kanshi ta'addancin. Shi ma wani fili ne daban, za mu ɗebo shi, yana da faɗi sosai.
To wata rana za mu
To shikenan. So kaga shi kanshi shi wancan magana da kake yi ta wato in za ka iya tuna mun?
Eh, shine ma'ana barayi da suke riƙe mutum su garkuwa da shi, tunda ba sa ba da bankin su ai a tura. Sai dai ka kai musu kuɗin hannu da hannu. A samu wani ɗan kasada da zai kai kuɗin. To in wannan hanyar cashless policy da kake magana ɗin in ta tabbata, ko ina ba cash, sai dai a tura kuɗi. To tunda zuwa za su ba da bankin su ba, kenan za a iya daƙile harkar satar mutanen.
Eh, na'am, gaskiya shi wannan kuma wani abu ne wanda zai iya ɗaukar lokaci mai tsawo, Saboda abu ne wanda idan abu ya shigo Najeriya, duk yadda ake son a ga shi abin ya zama ci gaba, wani lokaci saboda fahimtar mutane, watakila akwai wani tsarin da ma jahilta shi za a yi.
mai tsawo.
Da tsari ya shigo sai a ce kai, mu ba mu yarda da wannan Eh, sai a mai jan fenti, sai a ce wannan tsarin ka ku karɓe shi, Ai tsari ne na M419, ko kuma tsari ne na wata cuwa-cuwa, ko kuma a so ake a tatsi wani bayanan sirrin mutum kawai a je a kwashe mai kuɗi da sauransu.
Sai a masa jan fenti.
Za ka ga mutane ba su cika son ba da wasu abubuwa nasu ba. Sai daga baya kuma idan aka ga wasu suna samun ci gaba, ana samun nasara, sai a zo a fara runguman irin wannan abubuwan.
Sai kuma a dawo a makare.
So yakan ɗau lokaci mai tsawo wani lokaci kafin a ƙaddamar da abu, sannan mutane su karɓe shi kuma su rungume shi. So wannan kenan.
To kamar shi mai wato POS ɗin, me ya kamata? Domin wasu lokuta akan zo a damfari ana shi mai ciran kuɗi, mai zuwa POS yana tsoron kar a cuce shi, yayin da wani lokaci kuma masu POS ɗin kuma akan samu ɓata gari wanda su ma sai ka ji wani ya ce ya je ya yi POS a waje kaza, an damfare shi. Ta wani irin kaman abin da a turanci ake cewa experience da za ka gaya wa mutane akan wannan duka ɓangarorin biyu?
To na'am, wato zan ci gaba dai da maimaitawa.
To na.
Kamar idan aka ce shi wannan POS ɗin a cibiya ce ta hada-hadar kasuwanci. Haka ne?
Eh.
To wani lokaci ba wai sai a wajen masu POS ba ne kaɗai akan samu su wannan ɓata garin. Yanzu misali, tunda shi POS ya kasu kashi-kashi ne, akwai POS, mobile POS, akwai kuma wato tablet POS, akwai kuma computer POS. Dukkan su waɗannan POS ne. Musamman yanzu kamar misali wanda nake so particularly in yi magana akan shi, shi wannan computer POS din. Shi POS ne wanda ake ajiye shi a cikin shago, wato kamar irin shopping mall haka.
Eh, haka.
To shi aikin shi shine zai ƙididdige dukkan wata cinikayya da take cikin wannan shagon, kama daga kayan da suke ciki. In aka ɗau abu guda ɗaya, to idan aka zo aka yi making payment, aka biya kuɗi da kati, to zai taskance wannan bayanin cewa an biya kuɗi lokaci kaza, sannan abu kaza ya fita, ga adadin kuɗinsa.
To zai zai saka
To takardun suna nan aje, akwai soft copy, akwai hard copy, duka suna nan. To kaga a nan wurin shi ma wannan IPOS ne. To mu kaddara cewa sai ka je wajen irin wannan shago misali, sai aka yi wani abu na ɓata gari, aka damfare ka. To yanzu za ka dawo, idan kai in ka tashi yin bayani, ba lalle ne ka fito ka gaya wa duniya cewa a shago kaza ne aka damfare ka ba. Za ka ce ai POS ne, tunda duka sunan shi POS.
Oho, eh.
Ka fahimta?
Na gane, na gane.
Wato abin da ke so na ƙara yi ƙarin haske a nan wurin shine, shi wannan kati din akwai wasu nambobi da suke bayansa waɗanda suke jere da yawa. Su waɗannan lambobin suna da matuƙar muhimmanci.
To a bayan POS ɗin?
A'a, a bayan katin dai.
Oh, Katin ATM.
katin ATM ɗin. Shi debit card.
Eh, haka, to
Akwai wasu lambobi masu muhimmanci da suke jiki. Ina jin ko guda 15 ne ko 16.
Haka, eh.
Na biyu kuma akwai wasu lambobi guda uku
daban.
Daban, su ma a jikinsa suke. Na uku kuma akwai wato expiry date, lokacin da katin zai daina aiki, ƙare amfanin sai ƙare.
zai aikinsa zai
To waɗannan abubuwa guda ukun suna da matuƙar muhimmanci a kula da su, saboda abubuwa kaɗan za a nema a haɗa da waɗannan abubuwan a kwashe maka kuɗi a tashin farko. To wannan shine abin da ke faruwa idan aka je misali wurin ɓata gari na masu POS ɗin. To watakila sukan iya ɗaukan waɗannan lambobin sai su yi amfani da su. Watakila idan sun san ka personally, sun san ka, to watakila suna iya samun wasu bayanai na sirri naka, sai su haɗa da su.
Tunda wasu ma sukan kira waya su ce daga bankinka ake, ka kawo ka gaya musu lambobin ƙarshe na katinka na ATM.
To kaga waɗanda ba su san ka ba fa kenan, za su iya kiran ka su ce maka ai gashi gashi bankin ka, account ɗinka na banki, asusun bankin ka ya samu matsala, saboda haka ni ne account manager ka, kai ne wane wane, har ma sai sun faɗa maka suna, kai ne wane wane, eh, ni ne wane wane. To saboda haka bari ka faɗa mana nambobin katinka guda huɗu na ƙarshe da shidan farko, hudun farko da shidan ƙarshe. Watakila haka za su faɗa maka, ko kuma su faɗa maka kawai na ƙarshen kawai.
Shidan ƙarshe.
Suna faɗa maka sai su ce maka ai akwai wasu ma nan, su ma ka faɗa musu shi CCV, in ba na manta ba, CCV ne ko CVV ne, suna nan. Sannan kuma sai wannan expiry date ɗin. To suna aiki da waɗannan sosai. Bayananka ne na ruhi, bayananka ne na sirri.
To idan mutum ya je POS, akwai buƙatar ya yi taka tsantsan kenan wajen ganin ba a karance masa katin ba in ya bayar, ya zama ya sa ido, ko kuwa dai inda kake hulɗa ka san inda za ka riƙa hulɗan POS ɗin na yau da kullum wanda hankalinka zai kwanta in ka miƙa musu kati ka ci gaba da harkokinka.
Eh, a tashin farko ai zai iya kama ka watakila kana wani gari ne.
To lalle inda baka san kowa ba.
Yau kaga a nan wurin kaga baka san kowa ba, baka san kuma waye ina zai shiga ba. Shi katin baka san hannun wa zai shiga ba. To akwai tambari ne zaka ce a wannan ɓata gari ne kuma wannan nagari ne.
Babu akan goshin
kaga baka sani ba, baka san waye mugu, baka san wa nagari ba. So kaga a nan wurin abu mai sauƙi kawai shine abin da zaka yi, tabbas bayananka na sirri, abin da ya shafi phone number na farko, suna aiki da phone number, wato lambar wayarka. Ka fahimce ni? Sannan shi kan shi account number naka shi ma za su iya bukatan shi a lokacin za su aikata wannan ta'addancin. Sannan kuma za su iya bukatan wato kwanan watan haihuwarka, date of birth.
Haɗa shi?
Suna iya bukatan shi ƙwarai da gaske. Ka ji na uku kenan. Akwai abubuwa da yawa, watakila har da adireshin kama.
To amma me dalilin da yasa za a nema kuma har mutum ya yi ta bayarwa haka?
To ai ba wai ba lalle bane zamana a take. Ai da taimakonka ne ake satan kuɗin. Yana da matuƙar wahala. Ai banki sun riga sun gama aiki, abu ne wanda yake da tsaro sosai. Wato datse bayanan banki ba ƙaramin aiki ba ne.
Sai dai kai in kai sakaci, kai mai asusun.
In sakacinka ne, idan ka ba su gudumawa, ka ba su haɗin kai, to shine wani lokaci ma ka je kayi wata hada-hadarka sai ka manta irin zai zo maka. Wani lokaci watakila ta WhatsApp ma kuka haɗu da wani, watakila a wani group haka, wurin shige-shigen ka je ka shiga wani group ɗin da bai dace da kai ba, to kawai sai a ɗau lambar wayar ka anan. To anan watakila ana kan ci gaba da bibiyan ka, watakila har a social media ma za a je a duba wasu bayananka na date of birth, ba kama san inda shi wanne ya samu bayananka ba. To akwai abin da ake cewa digital footprint. Wato shi wannan wani sawu ne da su 'yan dandatse ɗin suke bi su gano irin waɗannan bayanan. Watakila suna iya aiki da sassaukar hanya ko kuma hanya mai tsauri mai wahala. To su tunda dai ita intanet ɗin kamar su wata duniya ce tasu, to su suke iya sarrafa komi, amma da taimakonka. Leakage kaɗan za su samu, in suka samu komi kankantan baraka, to za su iya shiga su maka ta'addanci. Abu mai muhimmanci dai shine abubuwan da lissafo a baya ɗin nan, ka yi taka tsantsan da su wajen kare bayananka na sirri, yana da matukar amfani. Wannan wani abu ne mai faɗi sosai shi ma.
Na'am, wannan shi ma watakila za mu ce sai mun samu lokaci a nan gaba da za mu tattauna sosai a kansa. Yanzu lokaci ma yana hararan mu, muna da 'yan mintoci kila 5 ko ƙasa da haka. Ɗazu kana ba da shawarwari ga shi mai son ya fara irin wannan sana'a ta POS ko wani abu mai kama da haka. Ka ce na farko kar mutum ya zama kuɗin kawai yake kallo, ya zai kawai ya yi kuɗi ta wannan hanya.
Ta wannan hanyar.
Yawa, shawarwarin muke so kaɗan ba da su haka yadda mutane mutum yana buƙatan ya laƙanci yawa, in zaka je sai ka je wajen wata makaranta ce ko wani mai POS in zaka samu ya koyar da kai ma yadda zaka yi abin nan ɗin tukun.
Eh, to na'am, a gurguje dai tunda lokaci yana hararar mu. Na farko akwai buƙatar lallai ka samu ilimin abun. Sautari mutane suna son yin wani abu. To amma abu mai muhimmanci shine ilimin yin abin. Ko ka samu abin yi, idan baka da ilimin yin abin, to tabbas za ka iya fuskantar matsaloli.
Haka ne.
A tashin farko yana da kyau ka koya. POS kamar sauran kowane kasuwanci ne, yana buƙatar ka koye shi. Kar ka sa girman kai kuma ka ce a ai ka san abubuwa da yawa. To yana da kyau na farko ka koye shi tukun a matakin farko, a rene ka. Abu na biyu kuma yana da kyau ka nemi jari. To ta wace hanya za ka samu jari tunda kai kuɗi kake nema? Kaga akalla ya kamata a ce akwai wani abin da kake yi.
Da kake yi.
Wannan shine abin da ke son nusar da mutane.
Domin akwai wani lokaci da za ka kai za ka cire kuɗi a wajen wani, sai ya ce a ba shi da adadin wannan kuɗin. Misali za a cire 100,000 ko 200,000, zai ce ba.
Wani 50,000 ma sai ka ji ai ba mu da cash. Amma idan ka zo cire 5,000, 10,000, za ka ga an baka. To kasuwanci kuma yanzu, kasuwanci na zamani kowane iri ne, akwai wato competition, wato akwai gasa.
Gasa, haka.
To matukar baka da jari, isasshen jari, to kana iya fuskantar ƙalubale wato na
ganar kasuwa kana ganin ta
kana ganin ta bayar da ka iya da ita, kwastomin ka za su iya gudu su koma wani wuri. To kaga yana da kyau ka samu jari. To idan ka samu jarin kuma sai ka goya shi da wani kasuwancin daban bayan wannan. Akalla ya kamata a ce kana sai da wani abu ne. Idan an zo an sayi wani abu, sai a biya ka da shi wannan katin misali. To kaga a nan wurin ba dai aka ce ba shi kaɗai ba, don har yanzu akwai wuraren da ba a ma yarda shi kan shi POS ɗin kasuwa Ba a yarda shi sana'a ba ne.
Oh, sana'a ba ce. A wasu ƙasashen ko a nan cikin ƙasar?
Kamar a nan ɗin ma yanzu akwai waɗanda ba su ɗauke shi sana'a ba. Idan mutum yana POS kawai ana mai kallon wani ɗan yahoo yahoo ne ko wani ɗan 419.
Ka fahimce ni? Idan har ba wai kana da yin wani abun yi ba, idan shi kadai ka riƙe, to yana da kyau mutane su san cewa, kamar yadda na faɗa a baya cewa wato kimiyya da fasaha tana iya shafe komai, shi yana iya fuskantar tasgaro nan gaba. Ana iya samun, akwai abubuwa da yawa nake so in yi bayani a kansu. Wato kamar misali, na faɗa maka ɗazu cewa akwai ƙorafe-ƙorafe da mutane suke yawan kaiwa akan cewa ana damfarar su ko an cire musu kuɗi ba a ba su ba da sauransu. Kaga waɗannan duka ba ƙaramin ƙalubale ne.
Eh, ran da suka taru suka yi yawa, kila a iya ɗaukan wasu matakan.
To ka gani, an fara tattaunawa a majalisa, don kwanakin bana jin majalisa ta fara magana kamar za a kawo wani regulation. So kar dai mu fita daga ainihin maudu'in. Wato muna magana akan shawarwarin da za a ba wa su waɗanda suke so su fara sana'ar POS.
Son farawa, haka ne.
To yana da kyau ka koya, ka samu ƙwarewa akan wannan abin. Na farko ka samu shi ilimin shi yin wannan kasuwancin ɗin da kake so ka yi. Idan ka samu, ka goya shi da wani abu. Idan ka goya shi da wani abu, to sannan kuma sai ka roƙi Allah ya tsare maka, saboda abu ne wanda yake da matuƙar hatsari. A ko da yaushe kana iya fuskantar asara, saboda duk wanda yake wannan sana'a ta POS, idan ya karanta maka sana'a asarar da yake samu, in dai har ba wani abu yake, to zan iya ce maka zai iya rufe ma kasuwar gaba ɗaya.
A to, hasarar ta ina take zuwa?
To asarar yanzu misali zan maka nan ba daɗewa ba, akwai waɗanda suka zo kwanakin baya, suka zo wurina, suka ce akwai wani yana so a tura masa kuɗi. Da suka zo, ya bani waya, muna yin waya da wancan ɗin, yana karanta min account number. Sai da gama kiran account number, sai na zo zan tura kuɗi, shikenan sai na tambaya ina cash. Shine sai ce shi wannan cash ɗin yana wurin shi, zai bani. To amma inda Allah taimake ni, ni ɗaya ne, Allah ya sa na ji labarin irin su kafin nan. Ka fahimce ni? Kawai sai na danna turawa. Da na danna turawa, sai ya ce decline. A lokacin da ya ce decline ɗin nan, na san dalilin da ya sa ya faɗi haka, saboda a lokacin shi mashin ɗin da zan tura kuɗin babu isasshen kuɗi da za a tura account ɗin wancan. Sai na ce na tura. Shikenan sai ce ya tura, eh, receipt fa yana hannunka? Ce eh. To a bawa shi wannan wanda ya kawo waya ɗin. Na yage receipt na miƙa masa, na ce to kuɗi sun tafi, saura cash. Shi wancan ya katse wayarsa. Yana katse waya, shikenan. A'a, sun ce to ka bani cash. Sai ce a wani cash kuma? Sai ce a shi kawai wani ne ya kira shi a waya, ce idan har akwai masu POS a nan kusa, kawai shikenan ya zo a haɗa shi da shi, za su yi magana. Magana farko, irin waɗannan mutanen, abinda zan kira ma jan hankali akan su masu wannan sana'a ta POS din, ana iya yaudarar su da haka. Ana iya kawai a turo mutum a ce to gashi nan ana son a tura kuɗi zuwa wani account. To a tashin farko shi kan shi ma wanda aka aiko din ba lalle ba ne ya san ma shi wanda ya kiran.
O, yana faruwa haka ko Salon damfara ce?
Yana faruwa. Salon damfara ne wanda ni an kusa a yi min haka din. Ka fahimce ni? To kaga a nan wurin idan har baka da wani abu da zai tallafa, misali inda wannan kuɗin sun tafi, to shi wannan da ya zan yi da shi in ba shi da shi? Kaga ƙarshen ta sai dai a kai shi gidan yari a jai ta tsaron shi. Kaga ni na tafka asara, shi zan yi recovering kuɗi masu yawa irin wannan? So wannan shine abin da nake so na kira na ja hankalin mutane. Sannan bayan wannan kuma, bayan shi jari din, akwai bukatan wato mutum ya koyi sana'ar. Muna riga na faɗi wannan. Akwai irin ƙididdiga. Idan baka da lissafi, idan baka da ƙididdiga, wannan sana'a za ta iya fin ƙarfinka.
Dole sai ka karanta ne ko dai ya zama dai kana da ƙwarewa wajen lissafi?
Ƙwarewa ne wajen lissafi, a ce kana da ƙididdiga, sannan sai ka iya sarrafawa, ka iya sarrafa shi kan shi mashin ɗin da za a baka, ka iya yadda idan an samu irin wannan matsalar da muka ambata ɗazu, ka iya yadda za ka shiga ka gaya kamfani cewa kuɗi sun makale, za a dawo da su. Sannan abu na ƙarshe shine mu'amala. Ya zama na ka samu gogewa wajen mu'amala, a ce ka iya mu'amala da jama'a.
Ba saurin fushi.
Babu saurin fushi.
Zage-zage, wani ma har ka ga yana ta faɗa.
Yawa, sai ta faɗa.
Ana dambacewa.
Sai ka tarire su. Dole mutane, kasuwanci kake, sai ka tarire mutane. Sannan akwai wani abun da ban ambata ba, wato akwai yanayin shi samun wuri, wurin da za ka yi shi kan shi.
Kar ka je lungu ka je.
Na'am, kar ka je lungu inda watakila wasu za su iya zagayowa ta bayan kama su buge ka kawai su kwashe kuɗi. Sannan kuma ana buƙatar ka samu inda ba shi da yawaitan bankuna, saboda aka samu yawaitan bankuna, babu wani ciniki sosai da za ka yi. Sannan ana so ka samu kamar akalla sabon wuri. Ka fahimce ni?
Inda wato sabon wuri inda yake da jama'a wanda babu yawaitan bankuna a wannan wurin. To yana da kyau mutum ya samu irin waɗannan wuraren. Sannan bayan haka kuma akwai buƙatar wato ka samu su yara waɗanda za su ci gaba da kula maka.
Saboda yau
kana yin wasu abubuwa, saboda abu ne wanda zai cinye maka lokaci. Idan misali aka zo neman kuɗi wurinka, kai kuma kana da wani abun yi a wani wuri, kaga akalla in dai har sana'ar za ka yi da gaske, yana buƙatar ka recruiting ɗin yara, wato ka yi sabon horo, saboda ka samu damar gudanar da shi wancan kasuwancin nake maka magana. Ya kamata ka yi wani kasuwanci a bayan fage, kamar ni yadda ni nake kenan, saboda ni ina magana akan kaina ne. To kaga duk abin da za a ce na samu nasara da shi, kaga akalla ya kamata in ba mutane shawara su ma su bi irin abin da na bi, ni ma na samu irin wannan nasara.
To Alhaji Kabiru, muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu so mu samu wani lokaci daban da za ka sake dawowa domin mu duba waɗansu ɓangarori na hada-hadar kasuwanci. Mun ce a maudu'in namu za mu taɓa abin da ya shafi kasuwancin yanar gizo, kuma Allah bai ba mu iko ba. To da ire-iren waɗannan za mu so ka samu lokaci da za ka warware mana wato ƙarin haske ko zare da abawa akan wannan. Muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka ba mu. To jama'a, da fatan kun bibiye mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kaya, wanda kuma duka-duka a nan za mu dasa aya saboda ƙurewan lokaci, tare da bakon namu wato Kabir Ibrahim Gombe, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji shi. Sai kuma wato hukumar gudanarwa na Kaftan TV wanda ta kawo muku shirin kamar yadda kuka gan shi. Ni Umar Muhammad Gombe nake cewa da ku mu tara a wani shirin na gaba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin.